Firaministan Isra'ila ya baiwa sojin ƙasar umarnin kai hare-hare zirin Gaza. Amurka ta haramta fitaccen marubucin nan na Najeriya Wole Soyinka shiga ƙasar. 'Yan jarida a Tunisia sun koka kan ƙaruwar barazana da suke fuskanta daga hukumomin ƙasar. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya baiwa dakarun sojin ƙasar umarnin kai munanan hare-hare zirin Gaza bayan da ya zargi ƙungiyar Hamas da saɓa yarjejeniyar tsagaita wuta da Amurka ta jagoranci kullawa. Wannan na cikin wata sanarwa da ofishin Firaministan ya fitar bayan gudanar da wani taro kan tsaro ba tare da wani ƙarin bayani a kai ba, kuma umarnin fara kai harin na gaggawa ne. Jim kaɗan da fitar da wannan saƙo sai ita ma ƙungiyar Hamas ta sanar da cewa za ta jinkirta ci gaba da sakin gawarwakin Isra'ilawan da ke hannunta bayan da Isra'ila ta karya yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma. A ranar Litinin Hamas ta miƙa gawa ta 16 daga cikin 28 da aka amince ta bayar. To sai dai binciken Isra'ila ya nuna cewa abin da Hamas ta miƙa mata wani ɓangare ne na wata gawar da aka bayar kusan shekaru 2 da suka gabata. Wannan ne ya fusata ta. Dubban mazauna birnin Alfashir na Sudan sun tsere daga gidajensu tare da neman mafaka a sansanin 'yan gudun hijira na garin don tsira da rayukansu, bayan da dakarun RSF suka ƙwace ikon birnin wanda ke zama tungar ƙarshe da ke hannun wato tungar ƙarshe da suka ƙwace ikonta da ke a yankin Darfur da suka rage wa sojojin ƙasar. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNHCR ta sanar da a Talatar nan cewa mutane fiye da 26,000 ne suka isa sansanin 'yan gudun hijira na Tawila mai nisan kilomita 60 da Alfashir. Wani saƙo da shugaban hukumar ta UNHCR Filippo Grandi ya wallafa a shafinsa na X ya ce mutanen sun fuskanci cin zarafi da musgunawa iri-iri, inda suka ba da labarin kisan gillar da aka rinka yi wa jama'a da azabtar da su, musamman ma masu buƙata ta musamman. A ranar Litinin sojin Sudan suka sanar da janyewarsu daga birnin na Alfashir. Da je ƙasar Saudi Arabia ta nuna ɓacin ranta da irin azabtarwar da kuma take haƙƙin ɗan adam da dakarun RSF ke yi wa al'ummar Alfashir a wani saƙo da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta wallafa a shafinta na X ɗazun nan. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Fitaccen marubucin nan ɗan Najeriya da ya taɓa lashe lambar yabo ta Nobel Farfesa Wole Soyinka ya sanar a Talatar nan cewa Amurka ta soke bizar da ta bashi a bara, tare da shawartarsa da ya sake cike takardun neman wani izinin na shiga ƙasar matuƙar yana muradin ziyartar ta. Farfesa Soyinka ya nuna wa 'yan jarida wasiƙa da ofishin jakadancin Amurka na jihar Legas ya aike masa da ke buƙatar ya miƙa fasfonsa don soke bizar a ciki. A cikin shekarar 2016 marubucin ya yaga katinsa na shaidar izinin zama a Amurka wato green card, tare da ayyana saraya wato sarayar da 'yancinsa da yake da shi na zama a ƙasar a wani mataki na nuna adawa da zaɓar Donald Trump a matsayin shugaban Amurka a zangon mulkinsa na farko. 'Yan jarida a ƙasar Tunisia sun koka kan ƙaruwar barazana da kuma matsin lamba da suke fuskanta daga hukumomin ƙasar, musamman ma jami'an tsaro, kamar da ƙungiyar nan ta The National Syndicate of Tunisian Journalists SNJT ta sanar a wannan Talata. Ƙungiyar ta nuna damuwa da yadda ake daƙile ayyukan mambobinta ta hanyar hantara da wulaƙanci da nuna wariya a cikin harkokin ƙasar, musamman yadda 'yan sanda ke haramta musu shiga kotuna domin ɗaukar rahoton shari'ar waɗanda aka kama bisa bambancin aƙida ta siyasa da ma sauran matsaloli. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da dama sun nuna ɓacin ransu da yadda al'amura ke wakana a ƙasar wadda ta taɓa fuskantar tashin hankali da tarzoma a dalilin boran al'umma a shekarar 2011. To ƙarshen labaran duniya kenan.
Masauraro, an gaida Abdulkarim Muhammad Abdulkarim wanda ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
A cikin rahotannin za a ji shirye-shiryen gudanar da zaɓen gwamnan jihar Anambra da ke yankin kudu maso gabashin Najeriya. Kana za a ji yadda wasu al'ummomi aka rusa musu wuraren sana'o'insu a jihar Katsina da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya.
A yankin Arewa maso gabashin Najeriya muna tafa da rahoto game da yadda aka horas da matasa ƙarƙashin wani shiri na ƙungiyar tarayyar Turai da kuma shirin raya ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya. A jamhuriyar Nijar za a ji matsalolin da suka yi katutu na cin hanci a ƙananan hukumomin ƙasar. Za mu je ƙasar Sudan domin jin halin da ake ciki bayan da 'yan tawaye na ƙungiyar RSF suka ƙwace garin Alfashar daga dakarun gwamnatin ƙasar ta Sudan. A fagen shirye-shirye muna tafa da ciniki da masana'antu da duniya mai yayi, amma sai mu fara da rahoton farko. Yayin da aski ya zo gaban goshi a zaɓen shugaban ƙasa a ƙasar Tanzania da ke yankin gabashin nahiyar Afirka, babbar jam'iyyar adawa Chadema ta sha alwashin ƙauracewa zaɓen muddin ba a yi garan bawul a hukumar zaɓen ƙasar ba. To ko me makomar zaɓen da ke tafe tare da 'yan adawa ba tare da 'yan adawa ba? Abdulrahim Hassan na ɗauke da ƙarin bayani.
Zaben na ranar 29 ga watan Oktoba na zama zakaran gwajin dafi ga shugaba Samia Suluhu Hassan, wacce a karon farko za ta yi takara kai tsaye. Sai dai jam'iyyun adawa a ƙasar na kwatanta kamun lodayin shugabar da kama karya. Babbar jam'iyyar adawa ta siyasa a ƙasar ta ƙauracewa zaɓen sakamakon rashin yadda da hukumar zaɓe na yin watsi da takarar Luhaga Mpina daga jam'iyyar adawa ta biyu mafi girma wato ACT Wazalendo. Wannan mataki tamkar angulu ce da kan zabu a cewar Khalifa Sa'id, babban editan jaridar yanar gizo mai suna Chanzo.
Haikuwahi kutegemewa.
Ba a taɓa tsammanin za a gudanar da zaɓuka a ƙasa mai jam'iyyu da dama a cikin yanayi da ake ciki a yanzu ba, inda manyan jam'iyyun adawa biyu a ƙasar ba su gabatar da 'yan takarar shugaban ƙasa ba.
Kwamba uchaguzi kwenye nchi ya vyama vingi ufanyike katika mazingira kama yalivyo hivi sasa, ambapo unakuta vyama viwili vikubwa vya upinzani hususan kwa huko Tanzania bara havijasimamisha mgombea wa urais.
Wannan ba siyasa ba ce, yana hana 'yan ƙasar 'yancinsu na zaɓen shugabannin da suke buƙata.
Hilo si jambo la kawaida, jambo ambalo linawanyima wananchi haki yao ya kuchagua viongozi ambao wanawataka.
Jam'iyyun adawa suna tunatar da 'yan Tanzania cewa ba a haka ne waɗanda suka kafa mu suka yi niyya ba a lokacin da suka kawo mana tsarin siyasar jam'iyyu da dama.
Hili silo walilolikusudia wazee wetu walipotuletea mfumo wa vyama vingi vya siasa.
Duk da cewa jam'iyya mai mulki da hukumar zaɓe na tutiyar shiga zaɓen da wasu ƙananan jam'iyyu masu rajista, amma alƙaluma sun tabbatar da adadin ƙananan jam'iyyun da wuya su kai kaso 5% na ƙuri'un ƙasar. Wannan mataki na dasa ayar tambaya akan makomar jam'iyyun adawa a Tanzania. Lukman Malauto masanin siyasa ne a Dar es Salaam.
Uchaguzi mkuu 2025 kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uonekane kama ni CCM dhidi ya vyama ambavyo havina nguvu.
Zaɓen bana shine fafatawar siyasa da jam'iyyar CCM za ta yi da jam'iyyu marasa rinjaye sosai. Baya ga babbar jam'iyyar adawa ta Chadema sai ACT Wazalendo, ita kuma an kassara karsashinta bayan cire sunan ɗan takararta na shugaban ƙasa.
Kwa mfano, chama ambacho kinaonekana kina nguvu baada ya Chadema ni ACT Wazalendo, mgombea urais wake alikuwa Mpina, naye kaondolewa.
Jam'iyyun da ke takara yanzu ana musu kallon 'yan jeka yi ka ne kawai. Yaƙin neman zaɓen da jam'iyyun suka gudanar ya nuna cewa ba za su kai labari ba.
Sasa hivi vyama ambavyo vinagombea mtazamo tunaona kabisa kwamba vinashindwa hata mazingira ya kiuchaguzi au mazingira ya kampeni kama ambavyo zinaendelea, Chadema hawamo.
Jam'iyya mai mulki za ta ci karenta ne kawai babu babbaka sakamakon rashin manyan 'yan jam'iyyu a takara. Tundu Lissu, shugaban jam'iyyar adawa ta Chadema, na fuskantar cin amanar ƙasa da ke da alaƙa da yaƙin neman zaɓensa, inda ya ikirarin cewa babu sauyi babu batun shiga zaɓe, wanda gwamnati ta ce yana da niyyar haifar da hargitsi ne a lokutan zaɓe. Lissu da jam'iyyarsa sun cije kan cewa duk da sauya sunan hukumar zaɓen ƙasar zuwa INEC, har yanzu kura ce da fatar akuya. Yayin da alamu suka tabbatar an shafe babin 'yan adawa a zaɓen da ke tafi a Tanzania, wani yanki mai cin gashin kansa na Zanzibar ya gabatar da wani yanayi na daban, inda babbar jam'iyyar adawa ta ACT Wazalendo ta baza kafasitin nuna matsayinta. Nan takararsu na shugaban ƙasa Othman Masoud na fafutukar ganin an samu 'yancin cin gashin kai ga tsibiran da kuma yaƙin da cin hanci da rashawa da ƙwace filaye. Jam'iyya mai mulki ta CCM tare da shugabanta mai ci Hussaini Mwinyi na neman wa'adi na biyu kuma na ƙarshe. Suna gudanar da yaƙin neman zaɓe ne akan wasu manufofi na ci gaba da ayyukan raya ƙasa da kuma ƙarfafa ƙungiyar tare da babban yankin ƙasar baki ɗaya.
An gaida Abdulrahim Hassan. A Najeriya hukumar zaɓe mai zaman kanta ta sanar da kammala duk shirye-shiryen gudanar da zaɓen kujerar gwamnan jihar Anambra. Haka kuma wata ƙungiya mai saka ido kan zaɓe mai zaman kanta ta ƙaddamar da wani dandali a intanet da zai taimaka jama'ar jihar fara gano yadda zaɓen ke gudana da ma yadda ake tattara sakamako. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello na ɗauke da ƙarin bayani.
A yau ne hukumar ta zaɓen ta ƙasa ta INEC ta bayyana cewa akwai kyakkyawan shiri kan zaɓen kujerar gwamna a jihar ta Anambra da ke yankin Ibo, wadda zai gudana 8 ga watan Nuwamba da zai kama. Kwanaki 7 ce wata tawagar manyan jami'an hukumar ta INEC ta ɗauka tana nazartar loko da saƙo na jihar domin ganin gudanuwar zaɓen cikin nasara da kwanciyar hankali. Kuma kawo yanzu ɗin ne INEC ɗin ta nunar ba wata mashkila ga gudanuwar zaɓen. Ababen da tawagar ta nazarta sun hada da tantance mahimman kayayyakin aikin zaɓen da musamman shiri na tsaro, kama daga babban birnin jihar na Oka zuwa ƙananan hukumomi 21. Ike Agu shine babban jami'in na hukumar zaɓen ta ƙasa da ya jagoranci wannan tawaga.
This mock exercise we
Ya ce mun kewaya sassan jihar don tabbatar cewar na'urorin BVAS na aiki. Aikin ta biyu ne da tantance masu kada ƙuri'a da kuma shigar da alƙalman zaɓen da aka kaɗa.
Second one is for upload of results.
To ko da yake da hukumar ta zaɓe ta jawo hankulan 'yan jihar ta Anambra da su guji sayar da katunan zaɓen su ko kuma karɓar kuɗaɗen 'yan siyasa don su jefa musu ƙuri'a. Sai dai wani abu da gwamnan jihar Chukwuma Soludo na jam'iyyar APGA da shi ma kuma ke cikin takarar son komawa mulkin jihar karo na biyu na ayyana kyautar naira miliyan 1 ga kowace mazaɓa muddin sun fito sun kaɗa ƙuri'a, wadda da daman jama'a ke kallon kamar sayan ƙuri'un jama'a ne. Gwamna Soludo dai ya kare manufar hakan da cewar ƙoƙarin gwamnati ne na ganin jama'a sun fito sun kaɗa ƙuri'unsu maimakon su nuna halin ko in kula ga zaɓen. Mr. Ralph Anite ya yi tsokaci kan zaɓen na 8 ga wata.
New INEC chairman has to brace up.
Ya ce sabon shugaban hukumar zaɓe dole ya zage wajen ganin ya dawo da martabar hukumar. Kuma wannan zaɓen shine zakaran gwajin dafin zaɓukan ƙasa na shekarar 2027 da ke zuwa.
To happen 2027.
Akwai dai jami'an zaɓe 24,000 da za a tura rumfunan zaɓe 5,718 da ke faɗin jihar, da kuma manema labarai 540 da aka tantance don gani tare da ba da labarai kan zaɓen. Tuni dai wata ƙungiyar sa kai da ke da ƙwarewa a fannin fasahar yanar gizo ta Civil Technology Organization ta kaddamar da wani dandali akan yanar gizo da zai taimaka jama'ar jihar fara gano yadda zaɓen ke gudana tare da sanin yadda sakamako ke fita ba tare da bata lokaci ba. Dandalin an nunar zai ringa fidda bayanai kan zaɓen da ke gudana a rumfunan zaɓen jihar. Fasahar kuma da za ta taimaka wajen sanin sakamakon zaɓe ba tare da rufa-rufar wani ko wasu 'yan siyasa ko jami'an zaɓe ba. LCM Wata ƙwararra ce a fannin fasaha kan dandalin yanar gizo.
I think using the internet to broadcast election results
Ta ce hakika amfani da wannan fasaha a harkar zaɓe zai taimaka wajen samun sahihin zaɓe da ba rufa-rufa, amma fa kuma dole akwai ƙwararan matakai na tsaro ta kafar ta intanet da ta kamata a ɗauka, da kuma haɗin kan hukumar zaɓe domin kaucewa fidda alƙalman zaɓe na jabu da haifar da ruɗamun bayanai masu karo da juna.
Integrity and prevent misinformation.
Sabon shugaban hukumar zaɓen na INEC dai, Farfesa Joash Amupitan, ya ayyana kawo ƙarshen wasu shari'u da alƙalan ƙasar kan yanke da ke rushe zaɓuka ko kuma soya wadda ya ci zaɓen da wani. Zaben da ya na jihar Anambra da ke gab shine aka nunar zai nuna irin kamun ludayin sabon shugaban hukumar ta zaɓe ta Najeriya, Farfesa Joash Amupitan. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
Yanzu kuma sai mu nausa yankin arewa maso yammacin Najeriya, inda wasu al'ummomi a jihar Katsina suka koka kan yadda suka ce mahukuntan jihar sun rushe musu wuraren da suke gudanar da sana'o'i tare da neman gwamnatin ta samar da mafita, kamar yadda za a ji a cikin rahoton wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
Al'ummar dai na gudanar da kasuwanci ne iri daban-daban a bakin gadar GRA da ke cikin birnin Katsina, inda suka ce an rusa wuraren sana'o'in nasu ne ba tare da ba su isasshen lokaci ba, abin da wasu su ke ganin kamar an yi musu abin da gayya. Sai dai sun ce duk da haka suna da kyakkyawan fata daga gwamnan jihar zai dubi halin da suke ciki. Ga ma wasu daga cikinsu.
Sunana Kabir Isaac. To mu mun tashi muna dan gungura muna taimaka ma rayuwarmu da iyalinmu. Cikin lokaci guda muka zo aka zo aka yi wannan banna wanda gaskiya tabbas ba mu ji daɗin wannan abu ba. Kuma mun san wannan jihar ta Katsina State inda ake fama da matsalar insecurity, a ce kuma ana fuskantar irin wannan abu, kuma mun san duk irin wannan matsalolin da ake faruwa rashin abin yi ne ke kawo wannan abu. To mu kuma mun tashi muna dan jujjuya bakin walwala, duk mutane yawanci suna jarin su, wannan aikin gada ya sa abubuwa sai dai a hankali. Muka zo nan muna raba muna neman abinci, kuma cikin lokaci guda muka zo aka zo aka sa motoci aka dinga rushe mu kayaki, ba mu san dalili ba.
Ni ce Malama Zainab Katsira, a taimaka mamu a banmu wurin da muke neman abinci.
Suka zo suka tada mu wurin kasuwancinmu, suka tada mana shaguna, kaga kamar yadda shagunan mu suke nan wurin. Muna neman abinci, mun tabbatar da mai girma gwamna na neman matasa da sana'a.
Mu nan layin mu shaguna sun kai shago 75, ga sunan kaga yadda duk suka koma. So muna kira ga mai girma gwamna ya dubi wannan halin da muke ciki.
Wannan matar kuwa ta ce ta kwashe sama da shekaru 30 tana neman abinci a wannan wuri, amma kwatsam rana guda aka tayar da ita.
An za ruguje muna wuri, inda muke samu muna ci. Na daidai a nan na yi wajen shekara 35 na nan. Duk bara ma da yana yi muna nan dai nan muke ci, nan muke sha. Ni nan mai gida na ya bani da yara takwas. Nan nike ci da yaya na har sun gama makaranta, ana da masu digiri guda biyar. Akan wannan kosai kuma ana da masu HND. Amma ya duba muna, ya sassanta muna, ya taimaka muna.
Sai dai masana tattalin arziki a nasu ɓangaren irin su Dr. Murtala Abdullahi Kwara na Jami'ar Umaru Musa Yar'adua da ke Katsina na cewa dama masu irin waɗannan sana'o'i akwai yiwuwar su fuskanci irin wannan matsalar. Sai dai kuma ya ce duk da haka akwai shawara saboda gwamnati tumbin giwa ce.
A mutanen nan iya suna kasuwanci kuma suna sayi ana saidawa, ana samun hidima sosai sosai a wuraren, amma wannan bai tabbatar da tsari mai kyau a wuraren ba. In ka lura dama tun kafin wannan lokacin ya kamata a ce gwamnatocin baya sun saman ma irin wa'annan kasuwancin a wani wuri ko wani tsari na dindindin, ko da a nan za a yi shi. Tabbas waɗanda ke da kasuwancin an takura su kuma sun takura. Muna ba da shawara da gwamnati ta samu wani wuri ta yi masu wani wuri na dindindin, in ma nan ɗin ne za a ba su, a yi tsari da gine-gine masu kyau.
Na tuntuɓi shugaban hukumar tsara biranen jihar Katsina, Abbas Sambo, wanda hukumarsa aka zarga da rushe wuraren sana'o'in ba tare da ba da isasshen lokaci ba. Sai dai ya ce yanzu haka yana Abuja, ba zai iya magana ba har sai ya koma Katsina. Yanzu haka dai waɗannan al'umma na dakon tausayawa gwamnan jihar don ci gaba da gudanar da sana'o'insu kamar yadda suka saba. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
Ana sauraron rahotannin a cikin shirin yamma na sashen Hausa na DW. Sai mu ci gaba da sauran rahotannin da muka yi muku tanadi. Ƙungiyar Tarayyar Turai da Shirin Raya Ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya sun ƙaddamar da wani shiri mai darajar kuɗin dalar Amurka miliyan 220 domin tallafawa matasa a Najeriya ta hanyar samar musu da ayyukan yi, horo da kuma shawarwari na sana'o'i. Daga Maiduguri, wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
Manufar wannan shirin shine samar da damar ayyuka ga matasa masu hazaƙa da suka kammala karatu amma ba su samu aikin yi ba, inda za a ba su horo na koyon sana'o'i da shawarwari daga ƙwararru domin ƙara musu ƙwarewa da ƙwarin gwiwa. Haka kuma shirin na da manufar inganta ci gaban tattalin arzikin ƙasa ta hanyar amfani da ƙarfin matasan wajen gina ƙasa. Shirin zai gudana ne tare da haɗin gwiwar gwamnatin Najeriya da Tarayyar Turai wato EU da Shirin Raya Ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNDP, inda za a baiwa matasan damar yin aiki a wurare daban-daban don samun horo da kuma koyon fasahohin zamani. Matasan, musamman waɗanda suka fito daga yankin Arewa maso gabashin Najeriya wanda rikicin Boko Haram ya shafa, sun bayyana wannan shiri a matsayin wanda zai taimaka musu da fitar da su daga ƙangin da suke ciki. Ga abin da wasu daga cikin matasan suka shaida min.
Gaskiya zai rage masu zaman banza, zai ba mutane aiki, zai haɓaka tattalin arzikin ƙasa, kuma zai sa masu zaune banza da suke aikata miyagun ayyuka sa su su samu abin yi.
Zai toshe kafa sosai. Na ɗaya, zaman kashe wando da ake da shi. Na biyu, yanzu haka mu da muke cikin anguwa da muke wannan muna samun labarurrukan irin sace-sace da baya rasa nasaba da irin waɗannan ƙarancin ayyukan yi.
Fatima Muhammad Habir ta cibiyar Advocacy for Human Value a Turance ta bayyana abin da ta fahimta da shirin da ma amfanin da zai yi wa al'ummar shiyar.
Nigeria muna da matasa da suke da abubuwan mamaki, abubuwan da suke iya ƙirƙirowa, amma kuma rashin samun platforms, rashin samun motivation, musamman ta training, ta funding, shine yake sa da yawan su abin yake zama a banza. Alhamdulillah, wannan dai initiative ɗin da aka yi, ina tunanin abin nan ba ƙaramin life changing experience zai zama ba.
To sai dai a cewar Malam Umaru Kirawa, wani mai fashin baki kan harkokin yau.
Yau da kullum, akwai buƙatar a sa ido don tabbatar da shirin ya amfani matasan.
Wannan.